Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Kasuwancin a Yau. Shirin Kasuwancin a Yau, kamar da ka sani, shirin da ke gayyato masana da ma 'yan kasuwa domin yin bita da sharhi akan maudu'in da muka ɗauko a wannan ranar, inda wani lokaci shirin yakan yi duba akan yanayin hawa da sauka farashi da kuma yadda kasuwanci ke gudana a faɗin ƙasar nan. Kamar yadda kuka sani, shirin wani lokaci yakan leƙa zuwa ƙasashen ƙetare domin jin irin wainar da suke toyawa. Har kullum dai ni ne naku, wato Abdulbasit Haruna, wanda na saba kasancewa da ku a cikin shirin da ke zuwa muku sau biyu a kowane mako. Kamar yadda kuka sani, wato a koda yaushe mukan kasance da baƙi a cikin zauren shirye-shiryen namu domin tattauna akan maudu'in da muka ɗauko a wannan ranar. A yau ma muna tare da babbar baƙuwa, wadda kafin mu gabatar muku da ita za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo kuma lokaci ne da za mu gabatar da maudu'in da za mu tattauna da ma baƙuwar tamu ta yau. A dakace mu. Barkamu da masu kallon mu cikin shirin na Kasuwanci mai, da fatan kuna zaune a gaban akwatin talabijin ɗinku domin jin yadda tattauna mu za ta kasance. Kamar yadda na gaya muku, yau muna tare da babbar baƙuwa wadda ta taɓa kasancewa a wannan shirin a kwanakin baya, ko kuma ce watanni da suka gabata. Allah ya ƙara ba ta damar dawowa, wanda ba kowa ba ce face wato Maryam Adam, wato Wahu, wadda 'yar kasuwa ce musamman a nan babban birnin tarayya Abuja, wanda maudu'in da za mu tattauna a kai ya shafi abin da ya shafi wato mata. Hakan ya sa muka gayyato ta domin ta faɗi wato albarkacin bakinta. Hajiya Maryam, barka da kasancewa tare da mu.
Barkan mu dai.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Kin san na yi ta neman ki, sai wannan lokacin kika samu lokaci. Last time dai me kika ce min ma na manta, ko kin makara kika ce min ko me?
Ya, na makara da kuma a harkokin asibiti duka ba lokaci.
Gaskiya ne. To ya aiki, ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Kin san ke waje biyu ne, kasuwa kuma ga aikin asibiti.
To ya za mu yi?
Gaskiya ne, ƙasar ce yanzu dole mutum ya raba kafa.
Tabbas.
To za mu duba magana ta shafi mahimmancin kasuwanci ga 'ya mace musamman. Kafin dai mu kai ga wannan, zan baki dama domin sanar da masu kallo wace ce ma Hajiya Maryam da takaitaccen a wato tarihi a kanki, saboda mai kallo ya san, okay, Hajiya Maryam daga jiha kaza take, a nan ta yi karatu, gashi gashi gashi. Masu kallo na sauraron ki.
Barkanmu da kasancewa war haka. Thank you for having me back a karo na biyu. Sunana Maryam Adam Wahu, kuma ni haifaffiyar Abuja nan ne. An haife ni a nan Abuja, a nan na yi karatu tun daga matakin nursery, primary har da secondary school. Daga bisani na je Kaduna na yi karatu ta ɓangaren kimiyya na binciken cututtuka, wanda a yanzu haka ni likita ce a wani babban asibiti a nan Abuja. Baya ga haka kuma ina gudanar da kasuwanci na wanda muke sarrafa kayan abinci zuwa gari, kamar su garin wake na yin ƙosai ko alale, da kuma garin kunun tsamiya, su yajin daddawa, su tea spices da su jollof spices. Baya ga haka kuma mun zo mun ƙara samun ci gaba, inda yanzu muka ƙara bunƙasa kasuwancinmu har zuwa sai da kayayyaki. Yanzu mun koma thrift line. Muna sai da kayan gwanjo, muna sai da kayan yara, kayan manya, takalmomi da kayan zuwa ofis. Kuma duka a cikin shekara 3. Mun fara da su processed foods, wato kayan abinci da ake sarrafawa zuwa gari. Daga bisani kuma muka samu ci gaba, shine muka ƙara expanding ɗin kasuwancinmu zuwa clothing line. Kuma alhamdulillah komai yana tafiya yadda ya kamata, duk da cewa ina aiki a asibiti, ba ni da lokaci sosai, amma alhamdulillah saboda ina da passion, ina son duka abubuwan da nake yi, ina da ra'ayin abun, ina son shi sosai har cikin raina, so bana maganin wahalan abun.
Duk da akwai wahala, akwai stress, amma ni baya bani wahala saboda ina son abun sosai.
Kuma ana samun kuɗi a ciki.
Eh, gaskiya shine ma abu mafi muhimmanci dama a kasuwanci, samun kuɗin. In har ba a ciniki, kasuwanci ba zai bunƙasa ma yanda ya kamata ba.
Gaskiya ne. To, baki mana magana iyali ba, an yi aure ko kuma har yanzu da saura?
To, da saura dai, amma soon insha Allah.
To, Allah ya kai mu, da fatan za a gayyace mu biki.
In Allah ya yarda.
To, masu kallon, wannan takaitaccen a tarihin Maryam Adam, wato Wahu kenan. Kun dai ji ta ce ita haifaffiyar garin Abuja ne. In kika ce haifaffiyar garin Abuja, bari mu fara daga nan. Mutane da yawa sun san dai wato kabilan nan da ake cewa Gbagi, wato Gwarawa, su ne Abuja. Na yi mamaki kuma na ji kin ce ke 'yar Abuja ce.
Eh, wato ni Bafulatana ce. Babana Bafulatanin Bauchi ne slash Adamawa, mamana ma Bafulatanar Yola ce, kuma dai muna da family a Kano, amma ni cikakkiyar Bafulatana ne. Abin da yasa aka na ce ni haifaffiyar Abuja ne, tun kafin babana ma ya auri mamana a Abuja yake. So ko da ya aure ta, a nan suka zauna har aka haife mu, har muka kai wannan matakin. Shi yasa nake cewa ni haifaffiyar Abuja ce.
Gaskiya ne. To, bari mu duba, bari mu tsunduma cikin shirin kai tsaye bayan gabatar da kanki da kika yi ga masu kallo. A musamman za ki ga cewa a 'yan mata yanzu, duk wanda ta gama karatu, hankalinta ya fi zuwa kawai ta je ta yi aikin gwamnati, aikin albashi, aikin albashi. Ke me ya ja hankalinki har kika yi tunanin cewa duk da kina aiki na albashi, kuma kika yi tunanin cewa bara na fara kasuwanci? Wanda abu yanzu za ki ga cewa kalilan ne a cikin mata, maza aka fi sani da harkar kasuwanci. Duk da cewa ma aikin da yake baya baki lokaci, amma kamar yadda kika faɗa, kikan sa kanki ne, ko kuma in ce matsawa kanki a cikin ƙanƙanin lokacin da yake da shi har ki harkar kasuwanci, ki isar da kayayyakin ki ga masu buƙata. Me ya ja hankalinki tun daga farko kika ga cewa kina da ra'ayin yin kasuwanci?
Ni dama tun farko, tun asali na, tun ina yarinya karama, ni mace ce wacce take son dogaro da kanta. Mace ce wacce take son ta ga ta taimaki al'umma, ko kuma in ce wacce take son ta ga ta gina al'umma. To, bayan na fara kasuwanci tun kafin na fara aiki a asibiti. So sanda na gama makaranta ina gida, kafin na samu appointment, komai sai an mun a gida. Babana zai bani kuɗin recharge card, duk abin da nake so, kayan sallah, takalmi, ko ma menene dai basic needs dina, iyaye na su suke mu. So ni kuma gaskiya ina son na gani ma ina yin wani abu wanda zai sa a ce ina da financial freedom, wato
Kina da wato ke ma kikan biya wa kanki buƙata.
Yes, exactly. So sai kuma ya kasance birthday dina duk 24th of March, 24 ga watan March. Ina, yes, jiya birthday dina, ina celebrating din murnar zagayowar haihuwata. To, a 2020 da ya zo, sai nake cewa ya kamata wannan karan na yi abu daban, na yi wani abu wanda zai sa kowane birthday dina ya kasance wannan ya zama daban da sauran. To, sai na yi tunani me ya kamata na yi wanda bayan birthday din ya wuce, idan har na waiwaya baya, zan yi alfahari da kaina, zan ji daɗi, zan ce na ji daɗi da na yi wannan abu saboda har yanzu ina cin moriyar shi. Sai na yi tunani, to ko na fara kasuwanci? To amma idan ma kasuwancin zan fara, wanne zan fara? Sai na yi tunani da dama. Na ce zan fara sai da su atamfofi. A lokacin ma ba ni da ko ₦5 nawa na kaina saboda ina ƙarƙashin iyayena. Sai na yi tunani, na ce in na ce zan fara sai da su zannuwa, su atamfofi da su takalmomi, mutane za su siya bashi. Sai na zo na ƙara tunani, to wai idan ma kasuwancin zan yi, ai kasuwanci kala-kala ne, wani irin kasuwanci nake son na yi? Wani irin mataki kuma nake son na kai a cikin wannan kasuwancin? Sannan wani irin mutane ne nake son su siya kayana? Sai na zauna na yi tunani mai zurfi, na ce to tun da dai yanzu muna 21st century, karni na 21, ya kamata na yi kasuwanci irin na zamani. To duk da na yi tunanin zan yi kasuwanci irin na zamani, sai na ce to menene ya bambanta kasuwancin zamanin yanzu da na da? Sai na ce to ai gashi ta online, inda ba sai na ma je na kama shago ba, ina zaune a gida, ta yauwa, da su Facebook da Instagram.
Ina zaune a gida zan yi posting, mutane har wasu ma wanda suke ƙasashen waje za su gani su ce za su siya. Sai na ce to bari in fara ta online. Dama a lokacin ina da ɗan followers kaɗan haka a Facebook, ba ni da ko sisi, na faɗa maka. Sai na sama Ba ni da jari, amma ni ina da idea din, business idea din ina da shi a kaina.
Ba jari amma
Sai na yi ma wani aboki na magana wanda graphic designer ne shi. Na ce mishi Eh, sai na ce mishi ina son na fara kasuwanci na kayan abinci, da Allah ina son ya mun flyer.
Irin masu zana hoto kenan.
So bayan ya mun flyer, sai na saka a Facebook ɗina, sai na yi rubutu akan cewa dama ni marubuciya ce a social media, ina rubutu sosai kuma mutane suna jin daɗin rubutun da nake yi, saboda ina taɓa aspect na rayuwa, abubuwan da ke wakana yau da gobe. To da na saka na ce ga abin da nake siyarwa, ina da shi a ƙasa, mutane su zo su siya. So sai mutane da suka gani, already dama na riga na yi building din trust tsakanina da friends ɗina, Mabiyana na shafin sada zumunta na Facebook.
Da mabiyanki kenan.
To ko da na saka, lokacin dama gab da azumi ne. Dama na yi tunani na ce to yanzu tun da azumi ya zo, abin da dai mutane za su fi son su siya a yanzu shine kamar irin kaya haka na sallah da za a ce za a yi, su takalma, su mayafi. Sai kuma na ce to amma kuma mutane ai suna son sauƙi a rayuwa, most especially waɗanda ke aikin gwamnati. Sai na ce to bari kawai na dinga sarrafa su garin abinci, kayan abinci, yanda idan mutum ya je aiki ya dawo, in zai yi alale ba sai ya sha wahala ya yi pounding ɗin wake an cire wannan baki-bakin ba, an je an yi niƙa an kawo, an yi me, an yi me.
je niƙa da
Idan kuma garin kunu kake son ka yi na azumi, ba sai ka sha wahala ka jiƙa gero ka zo ka tace an yi me, an yi me ba.
An je an yi niƙa, duk wannan process ɗin an wuce.
An yi niƙa yawa duk Wannan process ɗin ni kuma ina son na yassare wa mutane shi. Sai na ce to bari in yi garin su kunun tsamiya da su garin wake da su yaji da mutum zai iya cin abinci, ko da ga abinci a gaban ka in ba shi da ɗanɗano mai daɗi, in ka ɗiba yajin ka saka za ka iya cin abincin. To a haka na fara. Sai na yi wa mama na magana, na ce mata ina son na fara kasuwanci, ga abin da nake so na ga abin da nake so na yi, amma ni ban iya ba. Sai ta ce min a'a, ai ita ta iya, sai ta koya mun. So mama na ita ce gaskiya ta fara taimaka mun.
Kamar ga da abin kika yi Ma kenan.
A ita ban ma san ma ta iya ba, sai a lokacin da na gaya mata ga idea ɗina na business da nake son na fara. Sai ta ce min to ta iya, za ta koya min sai in yi. To a take dai a lokacin gaskiya tare da ita da taimakonta na fara. Na faɗa musu a social media ina da komai a ƙasa, kuma ni ba ni da komai, ban ma da kuɗin da zan sarrafa wannan product ɗin da na ce ina da su.
Ke kike yi da kanki ko kuma daga wani waje ake kawo?
Ni da kaina nake, yanzu haka ina da ma'aikata. So da na zo na faɗa, mutane kawai a take a nan, dama lokacin gab da azumi ne, kawai sai wannan ta ce tana son abu kaza, wannan ta ce, aka dai sassaka order. Sai na ce musu amma sai an yi making payment tukunna zan tura ma kowa kayan shi. A lokacin na samu mutane da dama, kusan mutane akalla bakwai suka saka order, wata ta sa ordan kayan 20,000, wata 3,000 ma, wata 5,000. Sai na haɗa wannan kuɗaɗen da suka tura mun.
Kika fara da shi.
Kawai sai na shiga kasuwa, sai na ce musu sai weekend zan yi dispatching kayan su, za a aika ma kowa nashi. To saboda akwai yarda tsakanina da su duka, sai basu damu, suka ce ba matsala, Allah ya kai mu. Da weekend ya zo suna tura min kuɗin nan, sai na ga still kuɗin ba zai ishe ni na yi wannan duka abubuwan ba, ina buƙatan kuɗi da yawa a lokacin. Sai na ce wa mama na ta ara mun kuɗi, ta ara mun kuɗi 10,000. Mama na irin mutanen da suke son su ga sun ƙarfafa wa mutum gwiwa ne. Sai ta ce to shi kenan, za ta bani aron kuɗi. Da ta bani aron kuɗin nan, still bai ishe ni ba, 10,000 nan. Sai na ce to ni yanzu ban san ya zan yi ba.
Kuma kwastomomi na jira.
Kuma mutane suna jira na. Sai kuma sai na kira wani wanda saurayi na ne, sai na gaya mishi, yana matsayin kamar babban yaya ne a gurinmu, irin ɗan gida ne. Sai na ce mishi da Allah ina son na fara kasuwanci, ga abin da na fara amma kuɗi na bai isa ba, ina son ka bani jari. To a lokacin ma muna faɗa ne.
Sai shi bai yarda cewa zan yi kasuwancin ba. Sai ce to shi kenan, shi kila ma ina son na ansa ne na yi siyayyan wani abu saboda sallah ta matso lokacin. Kawai sai ya bani 10,000 shi ma. So ina haɗa wannan 20,000 ɗin da na goman gurin shi da na mamana, kawai sai na yi lissafi, sai na ga kuɗin ya ishe ni. Sai na je kasuwa na yi siyayyan abubuwan da mutane suke so, na kawo gida muka babba da aka sarrafa mana, don aikin yana da yawa, ba zai yiwu a ce mu bi mun yi shi ba. Muka nema taimakon ma'aikata, muka biya su, muka zo muka yi dispatching. Dama sai na ce ma kaina, idan har muka ba da kayan nan mutane ba su ji daɗin shi ba, to zan daina. So kawai cikin ikon Allah, mutane duk wanda ya siya kayanmu sai ya dawo, "A'a, kayanki ya yi kyau, wannan wani irin garin wake ne? Mu wanda muke siya baki ne muke samu," waye waye. Kawai dai sai na sama positive review.
Ƙwarin gwiwa.
Ƙwarin gwiwa daga gurin waɗanda suka siya kayana, har ma wasu suka ƙara turo min wasu su yi siyayya a gurina. To kawai sai na mai da shi a matsayin birthday gift ɗina, dama wanda tun farko a hakan yake. Ina son na ba ma kaina kyauta na ranar na cikan murnar zagayowar ranar haihuwata.
Da kasuwanci.
Kuma yes, saboda Allah ya ga zuciyata, kuma sai Allah ya tabbatar min da abin. To a haka na fara, kamar da wasa da wasa, har Allah ya taimake ni muka samu a shekarar mu ta farko muka tafi international, wato kayanmu daga ƙasar waje mutane suna siya mu aika musu.
Gaskiya, wow, gaskiya na san duk mai kallo, musamman mace mai irin shekarun ki, za ta yi wannan bayanin zai kara mata ƙwarin gwiwa, saboda yanda aka fara, kin ga idan kika lura, na farko da aka yi ba maganar riba, an dai ne saboda a janyo kwastomomi, tunda kin ga kuɗin da aka baki ma na kayan ba su isa ba, sai da kika nemi wasu suka ƙara. A musamman yanzu, ya kike ganin rayuwar 'yan mata irin ki? A kina ganin cewa suna da irin wannan ra'ayin da ke kike da shi, musamman da ya shafi a neman ma kai, wato kamar yadda kika ce duk wani buƙatar ki dai a gida ana biya miki, amma sai kika ga cewa ya kamata ke ma ki fara cin gashin kanki? Ba kya ganin cewa yanzu mata yanzu sun fi dogara akan iyayensu da ma samari akan komai, sai dai saurayi na yamma, wanda ya sa hakan maza da yawa ke janyewa? Ya kake ganin yanzu 'yan matan yanzu suna da irin wannan ra'ayin naki, ko kuma me ya kamata ma su dinga yi?
A gaskiya, batun cewa 'yan mata yanzu suna dogaro da samarinsu sai su musu abu, gaskiya wannan maganan da ne. Ba zan ce babu ba, amma yanzu mafi akasarin mata, most especially waɗanda suka yi karatu, za ka samu suna ƙoƙarin su ga su ma sun fara yin wani abu wanda jama'a za su siya, like kamar neman taro da sisi. Na san akwai mata da yawa waɗanda su ko da a ce ma suna da kuɗin da zai sa su fara kasuwanci wanda zai kawo musu riba sosai, irin suna da jari da mai yawa a hannunsu, ba za su yi ba. Akwai su. Akwai waɗanda sun fi son kawai su komai a musu, a musu ma ba ma wai Yes, especially haka ne.
banza nasu dukiya.
To amma gaskiya mata yanzu, ni kam zan ba su wannan credit din, mata yanzu suna ƙoƙari. Ba za ka san cewa matanmu na arewa yanzu sun tashi suna neman na kansu ba har sai ka je irin shafukan sada zumunta. Kamar alal misali, ka duba Instagram, duk yawancin account sai dai ka ga "Small Chops by wance", wace ce, "Laces and Fabrics". Mata yanzu sun tashi sun dage suna neman na kansu. A da ne aka yi wannan zaman. Amma ga waɗanda ma suke zaune a gida ba sa yin komai kuma ba su da niyyar yin komai, ya kamata su san cewa yanzu duniya ya riga ya canza. Kuma shi yanzu kasuwanci kamar ma wani level, me level da Hausa, kamar wani class yake karawa mace. Idan har kina mace kina da karatu, Yana ƙara, yawa, yana ƙara wa mace daraja sosai da sosai.
Yana ƙara mace daraja. Shi kanshi saurayin da zai zo, in ya ga kina da abin yi,
Zai fi respecting ɗinki, because ya san cewa in ya zo ba za ki ishe shi da bani bani ba, siya min kaza, canza min waya. Ka san yanzu yawanci abin da mata suka iya kenan. Da ka fara soyayya da mace na kwana, wata ma sati ɗaya, sai ka ji ta ce, "Waya na ta samu matsala, ina son a canza min waya." Kuma wata in ka duba wayan hannunta ma kila iPhone 11 Pro Max ne. To kuma ke kin ce a canza miki waya, kuma in ya tashi canza miki waya, dole ba zai siya miki below wanda kike amfani da shi ba.
Hakan ke koran wasu samarin.
Sosai, in most cases haka ne.
Gaskiya ne. To a wannan bayani naki, gaskiya Sosai masu kallo na san suna jin daɗin yadda shirin yake ci gaba da tafiya, wanda za mu duba irin magana da shafi tallafi, musamman irin ku ya ku da kuke irin wannan kasuwancin. Akwai wani tallafi da gwamnati take baku ne, ko kuma baku a bibiya ma ko ana yi?
Akwai tallafi, akwai grant da foundations da yawa suke badawa, amma wannan tallafin sai mai rabo yake samu. Ni gaskiya tun da na fara kasuwanci na, na yi applying grant sun kai kusan 100, ban taɓa samun ko guda ɗaya ba.
Ko ba kya bibiya ne?
Gaskiya ina bibiya, ina biya. Kuma daga baya ma da na je na samu wasu wanda suke da masana fasaha akan abun, na ce su duba min ko yanda nake filling form din irin bana yi yanda ya kamata, an gyara min kurakurai na. Amma dai still har yanzu dai gashi na ina dai sa hope, ina sa ran cewa insha Allah maybe next
lokaci,
maybe nan gaba Allah zai bani sa'a na samu.
Gaskiya ne. Akalla yanzu mutane nawa ke aiki a ƙarƙashin ki?
Mutane biyar.
Yanzu haka? Gaskiya ne. Ko ni ma za ki ɗauke ni aiki?
A'a, ba mu isa ba.
Gaskiya ne. To, mu duba a normal current situation, wato halin da muka tsinci kanmu a ciki na tsadar rayuwa, wanda yanzu idan kika duba kusan kowa za ki ga cewa tun daga lokacin cire tallafin man fetur har muka tsinci kanmu a wannan lokacin da ma muka duba maganar da ta shafi gwamnatin da ta shuɗe, lokacin da aka yi canjin kuɗi, aka zo maganar ta shafi a wannan cire subsidy. Ta wani ɓangare cire subsidy ya taɓa kasuwancin ku, kamar yadda sauran 'yan kasuwa kowa ke kuka, ko ku ke wajen ki ba wani?
Wannan cire subsidy din ya taɓa mutane da dama.
Ke musamman fa.
Most especially ni ta fannin delivery fee din da mutum da yana biyan Eh, idan mutum zai biya 1,000 daga Jabi ka kai mishi kaya Life Camp, yanzu ya koma 2,000.
Wajen kai kaya kenan.
Baya ga haka kuma, duk abin da muka siya yau, in mun koma kasuwa gobe sai ya ƙara kuɗi. Kamar alal misali wake, in ka siya buhun wake, alal misali ka siya buhun wake 50,000, to in ka koma kasuwa, in ba isa ba, sai dai ka same shi a 60,000. Kuma so biyu kenan na je kasuwa na yi siyayya, in na koma a ƙara mun kuɗi, in na sake komawa a ƙara ƙara mun kuɗi. So gaskiya abubuwa are not easy for us, amma mu ma dole za mu muke ƙara prices, saboda yanda in mun je kasuwa an ƙara mana kuɗi, dole ba zai yiwu a ce mu yi standing a business din ba in har mu ma ba mu ƙara namu farashin ba. So mutane da dama zaka ga sun rage siyayya a gurin irin idan inda za su siya kayan yana da nisa, saboda idan kina son ki siya kamar a ce kayan 2,000, kuma za ki biya kuɗin mai kawo miki sako 2,000, ai it doesn't make sense. Abun za ka gan shi kamar barnan kuɗi ne. So mutane da dama suna son su siya kaya, amma in suka yi la'akari, suka yi duba da kuɗin da za su biya na kawo wannan saƙon, sai kaga sun fasa. Kuma gaskiya abin nan yana kashe kasuwanci sosai. Baya ga haka kuma, muna aika kaya ƙasar waje, lokacin shipping fee bai da wani, kamar a ce $100. Daga baya kawai aka zo aka yi ƙara 100% increment, wanda abin nan ya taɓa ni sosai, don na sama akwai mutane, client ɗina guda biyu da muka riga muka gama cinikin zan aika musu kaya kafin Ramadan ɗin nan, irin kayan azumi. To gaskiya saboda wannan 100 increment ɗin da aka ƙara na shipping fee yasa suka fasa, wanda kuma inda a ce sun yi wannan siyayyan a gurina, ba ƙaramin karuwa zan yi ba. So gaskiya wannan cire fuel subsidy ɗin, wani sa'in magani nake kamar ni ya fi taɓa ni akan kowa. Komai ya ƙara kuɗi. Mutane ba sa son siyan kaya da sosai yanzu, saboda suna tunanin in sun siya abun kaza, kila ma kuɗin da za su biya na shipping fee zai zo ya kai kuɗin kayan da suka siya. Wasu kuma in suna har ma gwamma ma irin wani yana wani gari ka aika mishi sako, ya ma zo ya fi sauƙi gaskiya akan wanda kuke gari ɗaya. Sai ka ga delivery daga Gwarinpa zuwa Apo, ka ji ana ce maka 3,000, 3,500.
Kaiwa kawai.
Idan kuma Kano zan aika sako, karkari in ba da 1,500.
Wato ka tura wata jihar ma ya fi sauƙi a kan unguwar.
Gaskiya ni dai haka ne a gurina.
Wow.
Saboda ban san ko dan ina da good relationship da mutanen tashan bane, saboda tun da na fara kasuwanci.
No, haka yake. Zuwa jiha za ki ga cewa ya fi arha a kan
Ya fi sauki, kuma su ma ba laifinsu bane masu kai saƙon ba. In kai tunani mai zurfi, zaka ga cewa su ma dole su ƙara saboda an ƙara musu kuɗin mai. So ni ina wa mutane uzuri, amma dai mutane su yi haƙuri, duk tsadar rayuwa su dinga siyan kayan mu.
To ya kike wajen shawo kan kwastomomi, musamman a lokacin da in kika je yau, in kika sayar mu misali da abu 2000, kika koma kasuwa, musamman wake, kika ga ya ƙara, in kika dawo kin ga ba za ki ƙara sayarwa a 2000 dole, ko haka kike sayarwa ke ba kya ƙara farashi?
Gaskiya ni yanda nake, idan har na siya kaya, ni ina tashi siya, ina siyan kaya da yawa na ajiye. So ko da an ƙara kuɗin kaya, wannan kayan da na siya a farashi mai ɗan sauƙi, su ba zan ƙara musu kuɗi ba har sai sun ƙare, in nayi sabon siyayya ne. So ni gaskiya ina musu bayani ne yanda ya kamata. Ni ina da wani abu ne wai shi naci. Idan har zaka siya kayana, kai mun magana har muka riga muka gama lissafi, sannan maybe ba kai making payment ba har kaya suka zo suka tashi, to ba zan bari ka kubuce mun ba. Zan ta bibiyan ka, zan ta tuna maka, sannan zan maka bayani yanda ya kamata ka fahimce ni. Zan gaya maka abubuwan nan are not easy on us. Mu ma karan kanmu ba wai a san ranmu muke wannan ƙarar kuɗin ba, saboda ai babu wanda zai so ya ga yana kasuwanci ana siya kuma ya zo ya dinga tsada yanda mutane ba za su siya ba. To su ma karan kansu sun san cewa abubuwa sun ƙara kuɗi. Wasu za su kaga sun fahimce ka, su ce eh, ba laifin ka bane ba, ba damuwa, za su siya. Amma idan wani zai siya kamar 10 kg na garin dan wake, sai ya siya 5 kg. Wasu kuma za su siya 10 kg din, wasu kuma ba za su siya ba. Amma ni ina ƙoƙari in ga cewa wanda ya bin maganan zai siya kayan nan fa ya siya. In baka siya ba ma, na dinga reminding ɗinka kenan, in tura maka sako, in kira ka, in ƙara tura maka sako, yaya, cikin raha da wasa da dariya. Haka zan taima mutane har in samu in janyo su siya wannan kayan.
Gaskiya ne. To bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna jin yadda tattauna mu take kasancewa da Maryam Adam Wahu, wato inda muke tattauna akan al'amuran da suka shafi mahimmancin kasuwanci ga 'ya mace. Da fatan kuna wato faɗakarwa da bayanin da take bamu. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma lokaci ne za mu dora daga inda muka tsaya. A dakace mu. Kuna biye da mu kuma kuna ganin yadda shirin ke kasancewa tsakanin da baƙuwar tawa, wato Hajiya Maryam Adam, wato Wahu. Hajiya Maryam, barka da dawowa cikin shirin. Ya na kamar kin ɗan gaji ne ko kuma dai?
Ai ni ina magana akan kasuwanci da ɓangaren likitanci, ba na gajiya.
Gaskiya ne. To na ji duk bayanan da kika yi. Za mu duba magana ta shafi a wasu 'yan kasuwar. Kin san a cikin 'yan kasuwa akwai wanda ake kira 'yan jari hujja. Kin san 'yan jari hujja? Yawwa, wanda da yawa su suke jawo wa sauran 'yan kasuwa zagi. Za ki ga cewa wani zai siya kamar musamman ya sayi wake je tara kamar a studio nan ya cika, sai ya ƙi sayarwa da al'umma, sai lokaci ya yi wanda ake wahala sai ya fito da shi ya ce zai dinga sayarwa iya kuɗin da ya so, wato ya dinga cin karensa ba babbaka. Wasu za ga cewa duk zuwa kasuwa, musamman ƙarin ₦100 aka yi akan kwalin abu, za ki ga kowane abu a guda ɗaya za ki ga sai sun ƙara mai 100 100, wanda hakan yana matuƙar galabaitar da al'umma, musamman masu buƙatar wannan kayan, wanda su ba ruwansu da cewa ko addinin Musulunci ya riga ya gaya mana yadda ya kamata ka yi kasuwanci in dai kana so har ka ci halal a ciki. Me za ki iya cewa game da irin wannan mutanen wanda wasu su suke sa sauran 'yan kasuwan ake musu gani? Saboda a cikin bayananki kin yi bayanin da ya nuna cewa ke ba kya ɗaya daga cikinsu, na cewa idan kika siyo tsoffin kaya a farashi haka za ki sayar, ko da na kasuwa sun ƙara, wayannan da kika siyo dai haka kike sayarwa. Me za ki iya cewa game da irin wannan mutanen, kuma wace irin baraka suke jawo ga al'umma, musamman game da harkar ta shafi kasuwanci da ma wato kwastomomin ku?
Gaskiya ni waɗannan mutane ina classifying ɗinsu a cikin mutanen da suke janyo wa mutane tsanani, kuma suna ɗaya daga cikin mutane marasa tausayi, saboda suna ƙara sa rayuwa tana tsada, suna kamar imposing.
Kamar suna tilasta wa mutane kenan.
Yauwa, suna
Kamar suna tilasta wa mutane duk da irin, musamman mai misali akan irin su shinkafa. Kin ga abu ne wanda ya zama kullum ne mutum sai ya amfani da shi. Wasu za ki ga cewa kamar masara, dole za ki ga wasu cewa dole in baka da kuɗin shinkafa dai dole ka ci masara. Abu ne da ya zama kamar dole kullum ne abubuwan da ake amfani da su, kamar suna tilasta wa mutane ko ya za ka yi dai an san dole za ka saya kenan.
Ni a gani na gaskiya ya kamata idan mutum duk abin da zai yi ya nema sani, kamar sanin addini. Idan har kana da ilimin addini, kasancewa idan kai wannan abu za ka samu kaso ko na lada ko na zunubi, shi zai yi guiding ɗinka ga ya kamata na yi abu kaza ko kar na yi. Yanzu kamar ƙarin kuɗin nan da mutane suke, wani sa'in fa sai a dinga blaming ɗin gwamnati, a ce gwamnati ta ƙara kuɗin kaza, gwamnati ta ƙara kuɗin kaza, kuma in ka bibiya ba haka bane. Wasu 'yan kasuwan ne suke zama su ƙara kuɗi akan abubuwa saboda su ƙara wa mutane tsanani akan wahalan da mutane suke going through. Kamar yanzu ka zo ka siya buhun shinkafa, maybe buhu 100 ka siya a 50,000 50,000. Kawai all of a sudden sai ka zo ka ƙara 10,000 10,000 a kai. Ni a gani na, ni duk da dai ban da ilimin addini ta wannan fannin siyan kayan abinci a aje sai bayan abubuwa sun yi tsada, ni gani nake gaskiya babu adalci a ciki, kuma babu wayo, babu dabara a ciki, saboda daidai da ₦5 a kasuwancin ka da kake yi, in har ta haramce, sai Allah ya tambaye ka.
Tabbas.
Kuma kwanciyar kabarin nan dole ne. Kuma sannan idan har ka kasance ɗaya daga cikin mutumin da yake ƙara wa al'umma tsanani, kai ma karan kanka Allah sai ya maka tsanani ta wani ɓangaren.
Ba za ma ka ga albarka a kasuwanci ba.
Exactly. So ni na fi yarda akan a tafi akan sauƙaƙa abubuwa, yanda abu ya zo a yi shi, kada ka cuci wani kuma kada wani ya cuce ka.
Wow. Gaskiya ne. To wannan shawara Allah ya sa su ɗauka, saboda mun saba faɗa a cikin wannan zauren namu akan musamman kamar yadda kika yi magana, tabbas wasu da ba su sani ba sai kiga suna ɗora wa gwamnati laifi. Za ki ga mutum, idan muka duba musamman mu duba arewacin Najeriya, za ki ga cewa muna da manya-manyan 'yan kasuwa wanda yau idan suka ce za su iya tallafawa al'ummar Najeriya ko kuma mu ce arewacin Najeriya da saukar da farashi, tabbas suna da wannan capacity din, suna da wannan jarin wanda idan suka yi hakan 'yan ƙasa za su ji daɗi, kowa zai ji daɗi. Amma sai ki ga cewa ba ruwansu, su dai duk yanda abin ya zo haka suke sayarwa da mutane. Wanda muka duba musamman arewacin Najeriya, arewacin Najeriya an san mu da harkar ta shafi kasuwanci, kiwo da noma. Sai yanzu kuma muka wayi gari da cewa kiwon ma baya yiwuwa saboda matsala ta tsaro. Manoman ma yanzu kai da gonar kama ba za ka iya zuwa ka yi noma ba.
kai
Ba kya ganin cewa matsalar tsaro ma ta taka rawar gani sosai, musamman na ƙarancin kayan abinci da ma ƙarin farashi da aka samu, musamman ganin cewa manoman da suka saba noma abincin da ake ci a ƙasa yanzu matsalar tsaro ta sa za ki ga mutum ya noma, musamman a jihar Zamfara akwai wanda na yi hira da shi a nan ya ce ka je ka noma din ma an hana ka je ka girbe ka ɗibo kayan gonan. Za ka ga cewa sai ka biya idan dai har kana so ka je ka ɗibo. Wasu da ba su da wannan kuɗin za ki ga cewa duka kayan sai dai su lalace a gona. Ba kya ganin cewa matsalar tsaro tana ɗaya daga cikin babban matsala, tana ɗaya daga cikin abubuwan da suka haifar mana wannan matsala da muka tsinci kanmu na ƙarancin kayan abinci?
Eh to, gaskiya dama ai in dai har kana raye a wannan zamani, ka san cewa ta'addanci da matsalan tsaron da ke faruwa a arewa yana ɗaya daga cikin babban musabbabin tsadan abubuwa, musamman abin da ya shafi kayan abinci. Kuma idan manomi har ya je ya yi noma, ya biya kuɗi kafin ya girba abin da ya noma, don ya je kasuwa ya ƙara kuɗi akan farashin kayansa, wannan ba laifi ba ne ba, saboda shi ma sai da ya biya kuɗaɗe kafin har aka bar shi ya kwaso wannan abincin da ya noma ya zo ya saida wa jama'a. Amma kuma yawanci yanzu kayan abincin aka yi la'akari da yanda dai Muke ganin kayan abinci a stores haka, yawanci exporting ɗinsu, importing ɗinsu ake yi, daga waje ake siyowa. So ni nakan yi mamaki yadda kayan abinci kullum suke ƙara kuɗi, saboda shekaran jiya na je kasuwa na siya wani abu, na siye shi a 1,200 da 500, sorry. Jiya da na je kasuwa 1,700 na same shi. Ko da na yi magana na ce ba shekaran jiya na zo na siya abu kaza 15 ba, sai ce min suka yi ai ya ƙara kuɗi.
Ƙarin 200.
Ƙarin 200. To irin wannan sai na ni kan kaina I was surprised, sai na ce mishi, to wanda na siya jiyan ya ƙare ne har an ƙara buɗe wani? Sai ya ce min eh, ai sun riga sun zauna sun yi meeting. Yawanci manya-manyan 'yan kasuwan nan su ne suke da matsala, su ne waɗanda suke sa ƙasan na ƙasansu su ma a hanya, saboda idan wani yana son ya ƙara kuɗi sai ya ce ba zai yiwu a ce shi kaɗai in ya ƙara kuɗi ba, saboda mutane ba za su siya a gurin shi ba, za su guje shi su je wani shago. To sai su kira meeting, sai a yi meeting a ce a zauna gaba ɗayansu a yi magana, muna son daga yau fulawa ta koma duk mudu a dinga sai da mudun fulawa 2,000. Duk wanda ya saida ƙasa da 2,000 aka ji kuma aka gani, a hukunta shi.
za
To kaga irin wannan kai ma dole ka ce zaka bi abin da babba a guri ya saka, dokan da aka bi dole ka ce kai ma zaka bi shi. Amma dai ya kamata mu dinga yi ma juna adalci gaskiya, saboda abubuwan are getting out of hand. Tsadar rayuwan yana yawa. Abun kaman wasa a dinga cewa ai Buhari gwamnatin shi kaza kaza. To yanzu an ƙara canza gwamnati kuma abubuwan are still going extent Exactly.
Tura ta fara kai bango.
Abubuwan gaskiya suna yawa. Amma kuma ka san cewa duk da wannan tsadar rayuwa akwai wanda bata shafe su ba.
Irin ku kenan ko?
Ka san akwai wani karin magana da Hausawa suke yi, mutuwar wani tashin wani. Kuma lokacin da wani ya faɗi, irin jarin shi ya karye, shi kuma wani a lokacin yake tashi.
Tsarin rayuwa ne wannan.
Haka ne.
Ke cikin wane ɓangare kike to? Wayanda suka faɗi ne ko wanda suka tashi?
To ni alhamdulillah, ni dai kawai dai ni dai ina yin abubuwa na da adalci. Ina wa mutane adalci, kuma ni ma ina yi wa kaina adalci, yanda ba zan cuci kaina ba kuma ba zan cuci wani ba.
Gaskiya ne. To a wannan magana da kika yi sai ta sa na yi wani nazari, kamar yadda kike magana akan manyan 'yan kasuwa, su suke kaza, su suke kaza, su suke kaza. Ya ke ganin wace irin matsala rashin daidaiton farashi ya kawo mana a ƙasar nan, musamman abin nan da ake kira da a turance da price control? Ƙasashe da yawa da suka ci gaba mun ga cewa duk store ɗin da ka je, in abu 1,000 ne, baka isa ka sayar sama da haka ba, sai dai ma ka rage wa 'yan ƙasa. Maybe a matsayin adalcin da kake da shi, in gwamnati ta ce a sayar 1,000, an yadda ka sayar ƙasa da 1,000, amma ba a yadda ka sayar sama da dubu. Mun ga ƙasashe da yawa wanda akwai ƙasar da biredi kawai aka ƙara ma naira ɗari ɗari ne ko suka fito suka dinga zanga-zanga kwanaki da kwas, dole sai da gwamnati ta janye. A Najeriya ta kai ta kawo, kowane ɗan kasuwa ya tashi duk yanda ya ga dama haka zai je ya sayar da abinsa. Kamar yadda kika faɗa, za su yi meeting su ce abu kaza ne, haka muke so a sayar, idan ka sayar ƙasa da haka a hukunta. Wannan abin da kika faɗa, manya-manya 'yan kasuwa da yawa sun zo sun faɗi wannan abin da kika faɗa a cikin wannan zauren, wanda sun ce akwai ƙungiyar da suke haɗa wasu, za ki ga cewa kaza dole ne sai ka sayar ko kuma ka bar kasuwa ko kuma a zo a rufe ma shago. Amma wasu sukan yi bisa adalci, kamar wanda na yi hira da sukan je Lagos su siyo kayayyaki. To idan za su tafi kamar su 10, akwai jagora a ciki wanda duk yanda aka siyo a wajen, in ya dawo ba wanda isa ya karya, zai faɗa ma 'yan kasuwa ga yanda muka siyo abu kaza, to haka za a sayar. Dole idan aka samu ka ƙara farashi fiye da kima, za a rufe ma shago kuma a ci tare ka. Kin ga wannan tsarin kowane ɗan ƙasa zai ji daɗi saboda akwai alamar da ta shafi adalci a ciki. Amma kaso mafi yawa a Najeriya 'yan jari hujja, wanda su sun fi so kawai su samu riba more than ma yanda in za su iya riɓa kayan su uku ma ya zama cewa sun samu riba, su suna maraba da haka. Ya kike gani idan gwamnati ta shigo da magana ta shafi daidaiton farashi tun daga boda, ka zo da abu kaza, an bincika receipt da komai da ka kawo kayan, document ɗin kayan, ok, kaza ka siyo, kaza ka siyo, ok, mu 'yan ƙasa Najeriya, gwamnati mu za mu baka kaso 50 cikin abin nan ka sayarwa da 'yan ƙasa. In shinkafa tana 22,000 ne, sai a ce ka sayar ma da 'yan ƙasa 15,000. Ya kike gani idan gwamnati ta zo da wannan tsarin, Na daidaiton farashi, komai a ƙayyade mai farashi, kuma a saka hukumar da za ta dinga bibiya don kowa ya dinga yin abu bisa ƙa'ida kamar yadda ya kamata. Kina ganin cewa idan aka yi haka za mu samu sauƙi da ƙara samun ci gaba, musamman ga gare ku 'yan kasuwa?
Da farko ina son kowa ya san cewa riba halas ce. To kuma su gwamnatin da kake cewa su kawo irin wannan principle ɗin, tsarin su, su karan kansu suna yi wa mutane adalci? Babu yadda za a yi a ce kana shugaba baka ka sauƙaƙa wa mutane ba, sannan ka ce za ka sa wani dole dole ya sauƙaƙa wa mutane ba, saboda sai idan kai ma ka yi leading with idan kama kayi a tafiyar ka, yadda kake tafiyar ka, idan har kana da adalci shine har za ka iya sa wasu su ma su yi adalci. Amma ba zai yiwu a ce kai ma ba kai wa mutane adalci sannan ka sa mutane dole dole su yi wa mutane adalci ba. Za a bi wannan tsarin ba. Kuma aka yi duba ga yadda cin hanci da rashawa ya yawa, ko da a ce daga sama an ba da wannan dokar, dole sai an samu waɗanda ta ƙarƙashin ƙasa za su dinga ko maybe karɓan cin hanci, sannan a ce 'yan kasuwa su dinga cin karensu ba babbaka. Kuma ni a gani na gaskiya fa kamar 'yan kasuwa sun fi yi wa mutane ma adalci fiye da gwamnati.
Me yasa kika ce haka?
Saboda ni ina tunanin aka ce mutum ɗan kasuwa ne, ai kaman kana ƙarƙashin kanka ne. So idan kana ƙarƙashin kanka, kana da iko da abubuwan da zaka saida. Duk da ana son dai mutum ya yi sauƙi, ya yi adalci, amma kuma gwamnati duk da ta san cewa haƙƙinta ne ta kare mutanen da ke cikin ƙasarta, sannan kuma ta sauƙaƙa wa mutane rayuwa, me yasa ita ba ta hakan?
To ai yanzu baki bani amsar da na tambaye ki wani cewa 'yan kasuwa sun fi sauƙaƙa wa mutane akan gwamnati.
Ni gaskiya a gani na 'yan kasuwa sun fi sauƙaƙa wa mutane akan gwamnati, saboda in ka duba wannan cire fuel subsidy din da aka yi, ba ƙaramin taɓa al'umma yayi ba. Yanzu kamar a ce ɗan ƙaramin ma'aikacin gwamnati, kana karɓan 30,000 a wata, kana aiki a inda zaka je kullum zaka kashe zuwa 500, dawowa 500. An zo an ƙara kuɗin mota, yanzu ya koma ninkin kuɗin da kake biya da so biyu. Zaka je ka dawo zaka kashe 2,000 zuwa da dawowa, ga abincin da zaka ci. To ta ina zaka yi rayuwa mai daɗi? Ta ina iyalanka za su yi rayuwa mai daɗi? Ta ina kai karan kanka za ka yi tunanin ka zama good citizen, wato ɗan ƙasa mai nagari? Saboda rayuwa is hard on you, like kana Komai ya maka tsanani.
Komai ya ma tsanani.
Gwamnati ta fara duba mutane, ta fara musu sauƙi kafin a zo kan maganar 'yan kasuwa su yi wa mutane sauƙi. Da ni wasu 'yan kasuwan suna sauƙi, wasu kuma suna da tsanani. So ba zai yiwu a ce wai gaba ɗaya an taru an zama ɗaya ba, duk da cewa masu yin tsananin sun fi masu yin sauƙin yawa. To amma idan gwamnati ta fara sauƙi, tana
tallafa ma 'yan kasuwa,
tana tallafa wa mutane tukunna. Gwamnati ta fara leading with example. Idan har gwamnati ta fara, mutane su ma za su biyo baya.
Wow. To me gwamnati ya kamata ta fara yi musamman domin ya zama kamar rigakafi domin rage raɗaɗin wannan hali da ake?
Ni gaskiya kayan abinci, idan har kayan abinci zai sauka, ina tunanin komai mai sauƙi ne. Daga kayan abinci sai wannan tsadar man fetur ɗin ta ragu. Kaga idan aka samu wannan guda biyu, to gaskiya abubuwa da yawa za su yi sauƙi, most especially abinci. Mutane da a shekaru ɗaya biyu da suka wuce suna iya cin abinci sau uku a gidansu, yanzu bai fi su ci abinci a rana sau ɗaya ko sau biyu ba. To irin wannan me zaka ce? An samu ci gaba ko an samu ci baya? Idan har gwamnati za ta yi duba ta rage tsananin da ake ciki, most especially da ya shafi kayan masarufi, in har mutum zai ci ya ƙoshi, duk sauran mai sauƙi ne. In har kana kamar zaka ci abinci ka ƙoshi, sannan kana da lafiya, don kama iya trekking ɗin tafiyan da maybe ₦100 ne wannan, in har ka ci ka ƙoshi zaka iya. Amma in baka ci ka ƙoshi ba, ba za ka kasance mai cikakken lafiya ba. Sannan baka da lafiya, baka ci ka ƙoshi ba, sannan kuma ga tsadar abun hawa, ya za ka yi to da ranka?
Gaskiya. To wannan shawarar na yarda da wannan shawarar da kika bada, amma ɗazu magana da kika yi na cewa 'yan kasuwa sun fi gwamnati wato tausayawa al'umma, a nan ne ban yadda ba. Amma kin kawo wasu bayanan da na kusa yadda, duk da cewa ba wai na gamsu ga baki ɗaya wani. To mu duba magana ta shafi a mako 2 da suka gabata ne shi kansa shugaba wato Bola Ahmed Tinubu wato ya ba da damar buɗe iyakokinmu da Nijar, wato boda, wanda wasu 'yan ƙasar suke ta jin daɗi, an buɗe boda, za mu fara ganin sauƙi, kaya za su yawaita. Har yanzu da za mu iya cewa mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba har yanzu.
Ya kike ganin, mu fara duba gwamnatin da ta shuɗe da ta rufe boda, ta hana komai shigowa, wanda wasu suna ganin cewa shi ne yana ɗaya daga cikin makasudin, wato abin da wannan gwamnatin ta gada na wahalhalu da aka dinga samu saboda an rufe iyakoki, kayan abinci da aka saba shigo da su a da ba sa samun shigowa. Kafin ma mu duba yanzu da aka buɗe wani sauyi aka samu, kina ganin cewa rufe bodar daga farko wancan gwamnati akwai rawar gani da ya taka wajen ƙara wannan matsala da muka tsinci kanmu a ciki, ko kuma bai kawo mana wani tsadar rayuwa ba?
Komai a rayuwa yana da ɓangare mai kyau da ɓangare mara kyau. So ta iya yiwuwa dalilin da yasa aka rufe boda a kwanaki shekarun baya da suka shuɗe, ko in ce
da shekara 2015 kenan.
2015. So ta iya yiwuwa ko akwai wasu mugayen makamai da ake shigowa da su wanda gwamnati ta duba ta ga idan har ba a rufe wannan bodan ba, abubuwan za su ci gaba, idan kuma har aka rufe boda za a samu sassauci ta wannan ɓangaren shigo da wannan mugayen makaman. To amma kuma kamar yadda na faɗa daga farko, komai yana da ɓangare mai kyau, positive side da negative side. Dole in aka ce za a yi gyara, dole zai shafi wani wani. So ni na san cewa eh, tabbas rufe wannan bodan shine ma ya fara kawo wannan tsadan kayan abincin. To amma ni na san gwamnati ba za ta yi haka ba tare da wani kwakwaran hujja ba ko kwakwaran dalili ba. Idan akwai yanda za a yi a duba dai a shigo da abinci.
An ce an rufe a kan matsalar tsaro ne. To kina ga matsalar tsaron an magance ta tun daga wannan lokacin zuwa yanzu?
To amma muka san yanzu abin da ƙasar za ta zama inda a ce a lokacin ba a sa wannan matakin ba.
To ai shine nake tambaye ki, nace an magance wannan matsalar ta matsalar tsaro daga wancan lokacin zuwa yanzu? Ɗauke mutane da ake, garkuwa da mutane da tara hanya da harbe-harben bindiga da ake a yankin, musamman arewacin Najeriya, an daina?
Ba su daina ba, a daina ba. Amma kuma ni ina tunanin inda a ce ba a ɗauki matakai ba, da abin zai fi haka worst. Ni dai a yanda nake gani, ni ina ma mutane adalci, ka gane? Na san cewa eh, wannan abin yayi affecting din mutane da yawa, saboda sanda aka rufe boda ɗin nan, yan kasuwa da dama sun karye, jarin su ya karye, saboda ka riga ka je ka ba da miliyoyin naira ka siya kayan abinci, za a shigo maka da shi, kawai sai ka ji an ci an riga an rufe boda. Wani an bibiya gaba ɗaya ma arzikinsa kenan da yake da shi a duniyan nan, ya je ya aika a siyo mishi kaya saboda ya samu riba. To an zo kuma an karya ka. To amma kuma in muka duba da cewa wannan rufe bodan da aka yi ya sa manomanmu da yawa sun koma gida, sun je sun yi noma. Da ba a damu da noma sosai ba, amma kuma daga baya kuma sai aka zo aka sama mishkila yadda kuma ta'addan nan suke, 'yan ta'adda suke tada musu da hankali, suke kawo musu matsalan tsaro a yankunan su. Kawai dai sai dai mu ce Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya kawo mana ƙarshen wannan matsalar, saboda in na ce zan yi magana ta ɓangaren nan, sai in ga nan shi ma still sai na taɓo nan. To ni ban san me zan ce ba.
Amma tun da aka buɗe boda zuwa yanzu, a mako 2 da suka gabata, akwai wani sauyi da kika fara gani musamman a matsayin ki na 'yar kasuwa?
Ni gaskiya ban ma san an buɗe boda ba in ba yanzu da ka faɗa ba.
An buɗe.
To gaskiya ni dai na je kasuwa, abubuwa ƙara kuɗi suke yi. Kamar yadda na gaya maka, na je kasuwa shekaran jiya.
Ba maganar samun Ba maganar samun sauƙi.
Gaskiya ni dai ban samu ba.
Wow, gaskiya ne. To a 'yan Najeriya da kowa ya gani yadda har bidiyon mun gani yadda aka buɗe boda, kuma ina da mutane da yawa wanda suke da kayan sun makale ma yanzu sun shigo. To muna fatan dai wannan lokaci, kamar yadda gwamnati ta faɗa da cewa ta buɗe boda, 'yan ƙasa su gani a ƙasa, saboda mu fara ganin abubuwa ana samun raguwar farashi, ba wai ƙari ba. Daga ƙarshe-ƙarshe zan so in tambaye ki wace shawara kike da za ki iya baiwa 'yan mata masu irin shekarunki da ma matan aure da suke gida game da su duƙufa domin cin gashin kansu, kar su dogara akan mazajensu da kuma wasu iyayensu? Saboda musamman idan muka yi magana akan matan aure, a mu duba al'adarmu ta Hausawa, za ki ga cewa mu za ki ga Bahaushen mutum shi wani in ya auri mace bai ma yadda ta yi aiki ba, ko irin ɗan sana'an nan ma bai yadda ta yi ba. Wanda idan tana yi, misali yanzu na ɗaya, kai kanka akwai abubuwan da ba za ma ka san an yi ba a gida. Ba za a ce maka ba ni ba ni ba ni ba, wasu irin kayan miya, wasu abubuwa. Sometimes ka ba da kuɗi a abinci, idan ka zo kai kaga abincin ma ka san cewa
Ka san ba kuɗin ka kaɗai wani a nan.
Ya yake ganin wannan matsalar na, ko kuma ya yake ganin irin mazajen da ke hana matansu su ma su ɗan yi wani abu ko da a cikin gida ne na kasuwanci da za su dinga ɗan? Na ɗaya dai za mu duba cewa su kansu matan suna da iyaye, Za su tallafa wa iyayen nasu.
Tabbas.
Duk da cewa ko kuna da 'ya'ya, kai namijin za ka iya, amma ita ma tana da hakkin Ta yawwa.
Tana da 'yan uwa. Kuma kai a matsayin ka namiji, ai ba a ce in ka auri mace ka kula da iyayenta ba.
To me za ki ce game da haka, irin wannan mazajen da ke irin wannan ra'ayin?
Wannan addini. Zan fara da maza.
To.
Da Allah ina son in roƙi maza.
A yi adalci ne.
Ina son na roƙi maza. Saboda dan Allah ku taimaka ku dinga tallafa ma ƙannanku, matanku, 'yan matanku da kuma iyayenku. In aka ce dai mata, shi namiji, ya ne zan faɗi abin da Hausa? Shi namiji, kamar namiji shi mai kula da abubuwa ne, ya zan faɗe shi da Hausa?
Kamar jigo kenan, kamar shi ne.
Yawwa, duk yadda aka juya, duk yanda ko da a ce kana da yaya mace, in dai kai ne namiji a gida ko kaɗai ne namiji a gida, kai ne babba. So maza, ku dinga taimakawa matanku. Wallahi mata da yawa suna son su yi sana'a, ba su da jari, ba su da wanda zai taimake su, ba su da wanda zai tallafa musu. Kuɗin nan ko daidai da 20,000 ka ɗauka ka ba ƙanwarka ko budurwarka ko mamanka ko wata ma makwabciyanku, in har ta juya 20,000 ɗin nan ta samu riban 1,000, za ta ji daɗi, kai ma za ka ji daɗi. Sannan kuma aka zo kan mata, mutane da yawa za ka ji suna cewa, most especially mata da suke zaune a gida, "Ai mijina ya hana ni yin sana'a, ina son na kasuwanci in sai da abu kaza, amma mijina ya ki ya bar ni in yi." Wasu in ka bibiya, mazajen nasu sun ba su jari ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, amma sun ɗauki kuɗin da aka ba su wannan jarin sun je sun siya anko.
Wasu kuma fakewa da je ta siya.
Wata kuma ta ga latest takalmi ta siya da shi. So shi namiji, ba zai yiwu a ce ni ina mijinki na baki jari yau, kin je kin ɗauka kin siya anko, gobe in ƙara baki kin siya takalmi, jibi in ƙara baki kin ɗauka maybe kin je kin sha ice cream da shi, sannan ki ƙara dawowa ki expecting din cewa zan ta baki kuɗi akan ki kasuwanci kuma kina albazaranci da shi ba.
Gaskiya ne.
So 'yan mata kuma wanda suke gida, ko in ce 'yan mata, 'yan mata dai, in na ce 'yan mata kawai dai ina magana akan dai mata in general. Mu tashi mu dage mu nema na kanmu. Idan har kina sana'a, ke karan kanki akwai wani irin muhimmancin da zaki dinga ganin kanki da shi, zaki dinga feeling din cewa you are important, you deserve the best in life.
Da daraja.
Sannan kuma ba kowane ma namiji bane zai zo
Ki kula shi.
Ba ma maganan kulawa ba, ki kwaɗayin abun hannun shi ba, saboda kin fi ƙarfin abin da zai baki. Wasu mazan suna zuwa ne saboda su hure mai mata irin kunne, su zo suna da kuɗi, saboda akwai this general saying akan cewa mata suna son kuɗi. To tunda kowa ya san mata su mayun kuɗi ne, bari in zo da kuɗi da mota na, in zo in hure miki kunne, in yaudare ki. Amma idan har kina neman na kanki, kina da kamar a ce ko da 'yar 100,000 ne account ɗinki, idan namiji ya zo zai miki ƙaryan nan, duk ba zai shige ki ba, saboda kina neman kuɗi, kina sana'a, kin san zafin nema, kuma kin tsaya da kafanki, kin tsaya kin jajirce kina neman na kanki.
Gaskiya ne.
Mata, mu taimaka mu daure. In mun fara kasuwancin nan, da zarar an fara shan wahala sai kaga, "A ni ba zan iya ci gaba ba, kai akwai wahala." Mu yi haƙuri, mu dage, mu ci gaba, akwai alkhairi da amfani a nan gaba. Yanzu dama kowane mata business, idan har kana son ka ga ci gaban shi.
Duk da cewa lokaci ya riga da yayi, sai ki dan takaita.
To da Allah mata, ku dinga taimaka ma 'yan uwanmu mata a gida, a dinga taimaka musu da jari. Matan nan da yawa suna son su yi kasuwanci, ba su da jari, a taimaka musu. Mu kuma da Allah idan an taimake mu, mu jajirce, mu tsaya mu yi kasuwancin mu yanda ya kamata, mu ba mara kunya. Mara kunya ko haka ake cewa?
Gaskiya ne. Haka ne.
Yawa, na gode.
To masu kallon mu, da fatan kun ji shawarar da ita kanta Hajiya Maryam ta baku, kuma shawara ce mai matukar muhimmanci, saboda duk mai sana'a da yake dogaro da kanshi ya riga da ya yi wa kansa wato wata katanga da renin wayo da kuma cin mutunci. Kuma da fatan wannan shawara da ta baku, daga har mazan da ma matan da iyayenmu, wato za a ɗauki wannan a matsayin gyara kayanka bai zama sauƙi maraba ba. Muna matuƙar godiya da lokacin da kika bamu, da fatan wani lokacin ma idan mun buƙaci dawowarki domin irin wayannan bayanan, za ki ƙara leƙowa.
Insha Allah.
To masu kallon mu, saboda ganin cewa lokaci ya kawo jiki, duka duka iya abin da zamu iya kawo muku kenan a cikin shirin na kasuwanci ma yau. A madadin ni da na shirye shirin na gabatar, Abdulbasit Haruna, da kuma baƙuwar tawa Hajiya Maryam Adam Wahu, nake cewa mu kasance da ku a wani shirin mai zuwa domin ganin mu da sabon maudu'i kamar yadda muka saba. Daga ƙarshe nake cewa huta lafiya, bi salam.